To anan kuma za ku ji shugabannin ƙasar Libya sun fitar da wata sanarwa akan baƙin haure. Sai dai kafin mu karanta muku sanarwar, muna so mai kallon mu da sauraron mu ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ƙasar Libya ƙasa ce wadda ta tara baƙin haure sosai da sosai, musamman ma daga ƙasashe irin Nijar, Nijeriya, Ghana, Burkina Faso, Togo da dai wasu sauran ƙasashe na baƙaƙen fata. Ƙasa ce wadda take ajiye baƙin haure, musamman masu burin shiga ƙasashen Turai. Wanda a wannan ranar ta yau Laraba 3 ga watan 7 shekara ta 2024, hukumar gwamnatin ƙasar Libya ta sanar da rufe iyakokinta ta hanyar shigowar duk wasu baƙin haure. Wanda ta ce ta yi hakan ne domin wasu kame da take so ta yi masu zafi-zafi, wanda tuni a irin manyan birane na ƙasar irin su Tripoli da wasu manya-manyan birane na ƙasar. Tuni an fara kamen baƙin haure 'yanci rani a cikin ƙasar da zummar dawo da su cikin ƙasashensu. Tun bayan 'yan kwanakin da suka gabata daman baƙin haure suke fuskantar matuƙar matsala a cikin ƙasar ta Libya, inda suke fama da masu kame, kuma kame wanda ba irin na ƙa'ida ba, ba irin wanda aka saba da shi ba. To a wannan gamin gwamnati da kanta ta fitar da sanarwar akan cewa ta ma rufe iyakar domin hana wasu su shigo cikin ƙasar, kuma za ta yi amfani da wannan damar domin kama duk wasu baƙin haure wanda suke cikin ƙasar, wanda suke shigowa ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, wato kam wanda suke shigowa cikin ƙasar ta Libya ba tare da amfani da abubuwan da doka ta tanada ba, irin su fasfo da sauran wasu takardu wanda ake mallaka kafin a shiga cikin ƙasar. Wannan dama ce gare ku baƙin haure ko kuma al'ummar mu na ƙasashen Afirka domin kowa ya san irin zaman da zai yi da kuma taka tsantsan inda zai yi a wannan 'yan kwanakin. Domin a yau ne aka fitar da wannan sanarwar a yau da rana. Kuma tuni ma a yanda wasu alƙalamai suka nuna an kama wasu daga cikin Hausawa da dama wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Libya, musamman ma wanda suke zaune a babban birnin ƙasar, wato Tripoli. Sabida haka kowa ya kula da yanda yake kuma ya san irin shige da fice ƙin da zai yi. Allah Ubangiji ya ƙara karewa. Sai kuma a labari na biyu za ku ji yanda gwamnatin ƙasar jamhuriyar AES, wato kan sabuwar ƙungiyar AES, ta mayar da martani akan ta yanda ƙungiyar ECOWAS ta yi mata na haɗa ƙarfi da ƙarfe ta hanyar horar da dakaru kimanin 5,000 wanda ƙungiyar ta ECOWAS ta ware, wanda za ta fara horon su nan da 'yan kwanaki kaɗan domin yaƙi da ta'addanci da wasu ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ake fama da shi a cikin ƙasashen na AES, wanda ake laƙabi da cewa wannan sojoji ne wanda aka ware domin yaƙi da ta'addanci zalla, ba tare da wai amfani da su ba wajen hana wata ƙasa ta yi juyin mulki ba. Inda suka yi amfani da daɗin baki da wasu lafazza wanda suke nuna bambamci da irin wanda suka yi amfani a watannin da suka gabata. Sai dai sam-sam ƙungiyoyin na AES sun ce sam wannan abu ba da su ba. Sun ce kuma babu su babu wata alaƙa ko mun ƙanƙanuwarta in dai alaƙa ce wadda ta shafi ECOWAS. A taƙaicen taƙaitawa dai za mu iya cewa wannan tayin da ECOWAS ta yi ma AES ta ce a kai kasuwa ba da ita ba. Wannan babban abu dai wanda ya ɗaure ma masana kai, inda suka ce to su wannan ƙasashen na AES shin me suke nufi? Amsa a nan ita ce ƙasashen ECOWAS yanzu sun yi amai sun lashe, inda ƙungiyoyin AES suka nuna musu cewar na gaba ya yi gaba, na baya sai hange dai. Tuntuni dai al'ummar ƙasashen na AES dama suke mayar da raddi akan cewa samsam bai kamata ƙungiyar AES ta aminta da wasu lafazza da kuma daɗin baki da za a yi musu ba domin a yi musu shigo-shigo ba zurfi. Babu wani amfani da haɗa ƙarfi da ƙasashen ECOWAS da zai ma AES, a yanda al'ummar AES suke bayyanawa a kafofin yaɗa labarai. Yanzu dai ECOWAS za a iya yi mata laƙabi da cewa ƙungiya marasa galihu, domin yanda ƙasashen AES suke mayar da ita saniyar, suka mayar da ita abar wasa ko kuma abar tsokana a wannan yanayi. Sai dai kuma ba su suka fara ba, ita ECOWAS ɗin ita ta fara wannan al'amari. Haka zalika al'ummar ƙasashen guda uku na yankin Sahel suna jinjina ma shugabanninsu yadda suka nuna aniyar babu ruwana da kai, ka je kai abin da ya sha ma kai, wato suka fita da duk wasu harkoki wanda suka shafi gwamnatin ECOWAS. Sandar TV Bentcat, sai mun sake haɗewa a wani bidiyon.